Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a wani sabon bidiyo. Ok, to kamar yadda dama a baya waɗanda suke biye da ni a shafuka na Facebook sun san da cewa na yi bayanin cewa zan kawo bidiyo akan bayani akan Starlink Network. To kai tsaye kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawo muku a cikin channel ɗin Jabeery TV. Ok, to kai tsaye mu fara bidiyon. Ok, Starlink Network ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci, wanda dukkanin wanda yake da damar sayarsa gaskiya yana da kyau a ce ya mallake shi, domin yana da matuƙar amfani. Saboda idan kuka duba a halin da muke cikin, za ga akwai ƙarancin network, wanda kana cikin amfani da network ma kai tsaye za ga network ɗin ya ɗauke. To amma shi kuma ba magana ɗaukewa, domin i baka misali ma kai tsaye, ko da a ce kana cikin rami shine da ya ƙarewa ko, to kai tsaye za ka iya amfani da Starlink Network ba tare da ka samu matsala ba. Tambayar da nake fara sha a wajen mutane shine ta yaya za a mallake shi, sannan kuma nawa ne kuɗinsa. Ok, to idan muka duba yadda tsarin nasa yake, ko in ce yadda farashinsa yake, yadda ake sai da shi, shine za ka saye shi akan wato ainihin. Ok, akwai ƙaramar router wanda misali za ka iya sayan ta a ₦268,000. To amma na san za ku yi tunanin cewa eh, kuɗin ya yi tsayi sosai, ko in ce ya yi yawa. To amma idan muka duba ita kanta ƙarama, idan ka sayi ta a kan wannan farashin, za ka iya amfani da wayoyi ko kwamfuta da suka kai adadin guda 128. To a wajen guda 128 ɗin nan, yanzu misali tambayar da zan fara yi ma kafin ka yi tunanin yawan kuɗin shine, a wata na tabbata kana iya sayan data sau wajen 10 akan 1 gig, kana sayan sa ₦300. To kaga idan muka lissafa 1 gig 300 sau ga muna da 3,000 kenan ko? To don haka idan na baka misali a gaba, zaka tabbatar da cewa eh, akwai riba a cikin wannan amfani da Starlink Network. Yanzu misali idan na saya yar karama akan misali ₦268,000, zan iya ɗaukar mutane guda 80, mu yi agreement da su kan cewa kowane wata za su dinga biya na ₦2,000, ni kuma zan dinga ba su wannan password ɗin domin su dinga yin amfani da wannan wifi, ko in ce wannan Starlink Network ɗin, domin shi ma ana iya amfani da shi kamar yadda ake connecting na wifi. To amma misali kafin mu tsallaka nan, idan ka saye ta akan wannan farashin, za ka iya duk wata sai ka biya ₦32,000 na wato ainihin subscription kenan. To kaga kenan duk wata za ka dinga biyan ₦32,000. To yanzu misali idan muka ba da mutane guda 80, kowa a cikinsu zai ba mu ₦2,000 kenan. Ni na saye ta a matsayin 2,268,000, sannan kuma na samu mutane guda 80 za su dinga biya na 2,000. Idan ka lissafa kuɗin, za ka ga zai baka adadin nawa kenan? Zai baka adadin kaga ₦168,000 kenan. To kaga a cikin 168,000, duk wata za su dinga haɗa ma ₦168,000. A ciki kawai ₦32,000 za ka cire ka yi subscription na wannan wata ɗin. To kaga kenan wannan riba ce ga duk yake masu kuɗi ne wanda suke da damar su saya. Za su iya saya su sa a unguwarsu, sannan su samu mutanen da za su iya amfani da su wajen su ba su wannan network ɗin su dinga amfani da shi, wanda duk wata za su dinga baka ₦2,000. Kuma duk irin chatting ko kuma wani abu da za ka yi amfani ko a kwamfuta ko menene, ba za ka iya ƙarar da wannan data ba har sai wannan wata ɗin yayi. Da haka kai tsaye kaga kenan idan kana da damar saya, za ka iya saya, wanda duk wata za ka dinga samun ₦100,000 da wani abu kenan. To wannan kasuwanci ne mai matuƙar kyau wanda suke da damar sayan wannan router ɗin na wato ainihin Starlink Network. Sannan idan muka duba ƙarfinsa, yanzu misali idan za mu yi downloading na bidiyo wanda yake na awa ɗaya, idan misali za mu yi amfani da normal data ta yi mana downloading ɗinsa a cikin minti 20, to kai tsaye shi kuma Starlink Network zai iya ma downloading ɗin wannan bidiyon a cikin minti 5, saboda yana ninkan saurin yadda baka zato saboda ƙarfin da yake da shi. Starlink Network mallaki ne na wato ainihin Elon Musk, wanda shine mafi yawan kuɗi a faɗin duniya ma a yanzu haka. Kai tsaye shine mamallakin wannan network ɗin, kuma duka duka ƙasashen da suke amfani da su gaba ɗaya ba su da yawa a Najeriya, a duniya ma gaba ɗaya. Wanda duka a faɗin duniya ma gaba ɗaya ƙasashe 46 ne suke da amfani da wannan Starlink Network ɗin, sai da Najeriya kuma ta zama ita ce ta 47, wanda duka a Afirka ma Najeriya ita ce ta farko wanda take amfani da wannan network ɗin. Kai tsaye dai zaka iya amfani da shi domin samun riba. Wannan dama ce ga waɗanda suke manyan 'yan kasuwa, za su iya amfani da wannan. Yanzu misali ya rijista a unguwarka, ko in ce ya sayi wannan network ɗin, zaka iya zuwa ka rijista da shi. Dan ka kashe naira a wata akan sayan data, ni na san ka samu sauƙi akan abin da kake kashewa.
Na haka wannan shine kaɗan daga cikin bayani a kan Starlink Network. Amma idan ba ku gane ba, kuna iya rubuta mana a wajen comment domin mu ƙara yi muku bidiyo yadda za ku fuskanta.